Duk wani malami da zai kirkiro maka wani abu ya bashi falala, wallahi tallahi faɗa yake, ya faɗa ne kawai ya bata ma lokaci. Inda tabbas yake dahir da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mughamiri. Wai duk abin da wani zai fada, in akwai abin da manzo Allah ya fada, ka ɗauke shi ka jefar. Fama aminu, shi cika maganarsa da karin magana. Fama aminu fi dinihi ka mughamiri. Yaushe za a hada wanda yake da aminci a cikin addininsa da wanda ke kasada a cikin addininsa? Ma'ana in ka tsaya inda manzon Allah yake, ka samu aminci cikin addininka. In ka lalabu wani wuri kuma, ka shiga kasada. Duk abin da ka ɗauka ka, in ka zo lahira Allah ya ce, ina ka samu wannan? Ka ce ai malami na ya faɗa mishi. Ce arsaltu ilaika Muhammadan faqat, Muhammad bin Abdullahi shi kadai na aiko ma. To wannan da kake faɗa ina yake? Shi kansa yana ta kansa ne ranar tashin alkiyama. Shi kansa in an sa shi kabari sai an tashi, ma za ta kulu fi hazar rajul? Shi kansa wanda kake ka yadda da shi, kake ganin shi ma ya isa din, wallahi sai an yi mishi wannan tambaya. In kuma bai ci ba, ya halaka kenan. Sai ya ci wannan jarrabawa. Yaushe zaka je ka ɗauki rai da lafiyanka ka je kana kasada? Wa ma sahha anhu min hadithin faɗin bihi. Abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi za ka yi addini. Jikokin suwa? Jikokin wa? Eh, sai suka yi mai?
Suna kawo wasu abubuwa wanda suna ganin su 'yan gida ne.
Eh, wani gida? A 'yan gidajensu ne dai kai ba wace. Zuwa ne jikokin manzo Allah, Alhassan wal Husayn. Me suka kawo?
Babu komai.
Me suka kawo? Babu komai. Ba abin da suka kawo. Jihadi suka yi, yaki suka yi da addini, suna ta fama. Eh, ya yi ba wasa wajen wa'annan matsaloli fa. Duk wanda ya yaudare ka, wallahi kun tafi kai da shi kun halaka kenan. Allah. Eh, in an jima ana yi, kada ka yaudari kanka, ka je ka samu hajiya, ka ta yi mata kyauta, kana yi mata alkhairi. Tun bata haife ka ba take yin wancan abubuwan. Hajiya, to kin ga wannan abin yanzu shi zaki ɗauka. Kada ka yi faɗa da wancan, ka ƙyale ta, ka ce hajiya ka kawo jikanta, ɗanka ko ɗanta ko ɗan wane ne ya zo, shi zai ta karantar da ita tana yi. Za ga Allah ya haskaka zuciyar, sai tafi jin daɗin wannan. Sai kaga cikin ruwan sanyi sai ta jefar da waɗancan. Amma in ba haka ba, mutum shekara 30, 40 yana yin abu, ka zo ka ce me? Ya daina. Nana Aisha ta ce da addinin musulunci ya zo, da ya ce ma Qurayshawa kada ku sha giya, kada ku yi zina, wallahi da ba su karɓi addini ba. Abinda mutum ya saba shekara 40 yana yi, ka ce bari farab ɗaya kai tsaye, ai ba za a fahimci juna ba, ba za a taba fahimtar juna ba. To kuma giyan ana so a hana su, sai aka yi la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Wannan dukiyar kasa ɗin nan a yi ta taka tsantsan, a daina wawasanta da yawa. A hankali a hankali za a shawo kan komai. Amma shekara 20 abu yana halal, kowa na yi, a zo a ce yau a daina, wallahi matsafa sai su yi matsafi, masu sihiri sai su yi masu sihiri, masu kutungula sai su yi maka. Allah kaɗai yake buga, Allah kaɗai ke iya yake buga ƙirji.